Masu kallon mu, abubuwan da za mu kawo muku a cikin shirin Akushi da Rufi na wannan lokaci su ne yam egg rolls da kuma peanut burger. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi yam egg rolls: ana buƙatar doya, curry, thyme, sinadarin ɗanɗano, albasa, attaruhu, ƙwai, fulawa, mai, garin biredi da kuma garin cornflakes. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi peanut burger: ana buƙatar ɗanyen gyaɗa, sukari, baking powder, madara, ƙwai, fulawa, mai da kuma flavor. Mun ce yam egg rolls. Ni dai na san egg rolls da ake yi da fulawa. Shi ma wannan wani sabon salo ne na wani abu, ko kuma kamar yadda ake yin wancan egg roll ɗin haka ake yin sa, ko akwai ɗan bambanci?
A'a, ba kamar yadda ake wancan ake yin wannan ba. Wannan da doya ake yin sa. Maimakon wancan da kika sani ake yin shi da fulawa.
Da fulawa.
To wannan kuma da doya ne, wani sabon dai samfurin yadda zaki sarrafa doya ne.
To masha Allah. To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabiu Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin a wannan lokaci. A tare da ni baƙuwar mu ta ita ce Malama Maryam Adam Hamza, wato Maryama's Kitchen. Malama Maryam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To kamar yadda muka gaya muku, za mu yi peanut burger, sannan kuma za mu yi yam egg rolls. Yanzu dai abin da za mu fara yi shine wannan yam egg rolls ɗin, kuma ga ita kanta doyar, fulawa, kwai da dai sauransu, duk za mu yi amfani da su a cikin yin shi wannan girki na yam egg rolls. Malama Maryam, bismillah.
To da farko za mu kunna gas ɗinmu, za mu fara zuba mai, mu ɗan toasting da albasa.
To yanzu kin ga ki riƙe ma haka.
Okay.
Gashi.
Sai ki miƙo min albasa ɗin da wannan.
Albasa ba da yawa kenan ake buƙatar ta ba, ko a ce madaidaiciya kenan?
Eh, madaidaiciya, ba wai sai da yawa sosai ba. Muna ɗan so albasan ya ɗan fara laushi kaɗan ne, sai mu zuba.
Attaruhu kenan shi ma.
Eh. Dan na ga attaruhun kamar mai zafi ne.
Gaskiya.
Ina jin zafin sakar asa da yawa.
Kin ga da kika yi maganan zafin attaruhu, daidai ba mai nisa na ga yanda shi zai kasance ba. Ci gaba da zuba. Oke, kin ga na tsaya surutu in baki cokali. Yanzu kamar in baka son attaruhun, za ka iya cewa bar ka jajjaga tattasai ka sa, ko kuma ka haɗa tattasan da attaruhun ka amfani da shi.
Attaruhu, eh, sai ka sa yanda dai zai ishe ka ya ma daidai taste ɗinka. Bai zama lalle sai ka wani sa da yawa ba. Za mu ɗan zuba sinadarin ɗanɗano a ciki. Sannan mu ɗan zuba kori.
Ga kuma thyme.
Yawwa. Kin san in ka dafa doyar taka da gishiri, kar ka cika wannan ɗin da ka zuba sinadarin ɗanɗano a cikin nan yayi yawa, zai iya yin gishiri.
To yanzu kin ga abin da za a yi saboda mu abin nan, Ina tunanin bari na ɗauko babban abu.
Eh. Yawwa.
Ko na ringa zubo miki doya? Ɗanyar doya ma kenan za a yi amfani da ita ba?
Eh, dafaffiya ce. An fi son dafaffiya. Kaga doyar tamu mai danƙo ce sosai.
To ko mu batta haka, eh Shine ai.
Eh.
Ko mu batta haka ko kuma za mu iya juyewa?
Mu batta haka gaskiya, inda za mu ji daɗin ya mana mixing mai kyau. To amma sai dai yanzu hannu za a sa domin a ga ya samu ya haɗu yawwa, Eh, dole hannu za a saka.
ratsa ko'ina ya shiga.
Ya haɗu, Fatima.
To yanzu sai me kuma za mu yi?
Yanzu ƙwanmu za mu rarraba su biyu. Za mu zo mu kuma in mun raba za mu dinga sawa a tsakiyar doyan, muna rolling ɗinsa ya koma into a ball, muna mammatsawa don ya haɗe guri ɗaya ya zaba da shape na ball.
To yanzu bari ki ga yadda za mu yi.
Yawwa.
To yanzu tunda kin ga na ga ɗanyen ƙwai kusa, wannan masu kallon mun ɗan rage mata aikin.
Eh. Yawwa.
Saboda kar a zo a ce to ni ban yi komai ba. Ƙwan guda nawa zan fasa miki?
Gaskiya. Ki fasa mana guda uku. Yawwa, mun gama.
Yanzu kenan sai kusan gurin suya kenan.
Eh.
To, kin ga na ma taho da abun suya.
Yawwa.
Daidai na san sai mun ƙara mai ɗin ko?
Eh, saboda deep frying ɗinsa za mu yi a ciki.
Eh.
Yawwa.
Shi yanzu wannan kaɗa miki shi kenan?
Eh, a kaɗa shi. Bara na ɗan wanke hannuna.
Muna buƙatar mu sa mishi wani abin ɗanɗano ne? A hakansa za mu bar shi kenan.
A'a, ba ma buƙatar komai,
To yanzu shi wannan za mu kunna wuta. Kin ga ya ɗan yi zafi.
Muna buƙatan fulawa.
Ta.
Sannan wa'annan ɗin cornflakes da wannan su ɗan matso daga kusa.
Da garin biredi su ma.
Amma wannan ko za a ɗan maida shi ɗan abu mai ɗan faɗi haka?
fulawa.
Ko wancan.
To, bari na ɗauko.
Yawwa. Yawwa. Yawwa, to yanzu za mu ɗauko wannan ɗin mu ɗan jujjuya shi cikin fulawa ya kama fulawa jikinsa. Sannan sai mu jefa shi a cikin ruwan ƙwai. Mu juya shi, mu juya shi. Sai mu ɗauko shi, sai mu sa a cikin garin biredin mu.
Shi man wannan zai ishe mu ko kuma muna buƙatar mu ƙara?
Eh to, man da ya zama yana da yawa saboda muna son in ya shiga ciki ya zama yana cikin man sosai.
Eh.
Yawwa. So in za a ɗan ƙara ɗin ma ba zai wannan ba. Kinga? Sai kuma mu kuma maida shi cikin ruwan ƙwai again. Sai mu ɗago, sai mu rolling ɗin shi cikin kuma shi garin cornflakes ɗinmu da muka tanadar.
To yanzu kamar idan masu kallo za su yi, in ba su da kamar garin cornflakes ko kuma garin biredi, za su yi amfani da guda ɗaya daga cikinsu kawai?
Za su iya amfani da guda ɗaya daga cikinsa, amma shi wannan in garin biredi ne kaɗai zai ɗan sa shi ya sha mai haka sosai. Yawwa, to amma in kika haɗa da wannan, gara ma in baki da garin biredi kawai ki nemi cornflakes ɗin ki yi da shi. Eh, yana hana shi absorbing mai a jiki in an soya. Yawwa. To, gashi nan.
Ko ki ajiye shi kan wancan?
Okay.
To yanzu kamar Malama Maryam, shi yanzu wannan ya kake gane soyuwarsa? Yana ɗan duhu ne ko kuma yaya?
Yawwa, zaki ga ya zama golden brown sosai idan ya soyu compared to yanda yake da.
Kafin a saka shi a cikin mai kenan.
Yawwa, eh.
Kuma dai akalla ki bashi kamar minti 5 haka. Zai so kina yi kina dan juyawa, ba ki bar shi guri ɗaya ba. Yawwa.
A to gaskiya fa tabbas da har kika ce wutar zai zama cewa can ƙasa ƙasa za a saka shi.
Yawwa.
Amma kama kana so ka ɗan yayi duhu ɗin, za ka iya mishi irin suya nan da zai yi duhu sosai sosai.
Za ka iya yi.
Eh. Yanzu daga haka ya gama soyuwa, mun gama yam egg rolls ɗinmu.
Mun gama Yam egg rolls mu insha Allahu.
To masha Allah. Inda yanzu kuma abu na gaba da za mu yi muku shine peanut burger. Shi ma dai, ko in ce ita ma dai, ga duk abubuwan da za mu yi amfani da su, ga fulawa, ga kwai, gyada da dai sauransu. Malama Maryam?
Na'am.
Ƙara matsowa.
To Fatima, bismillah.
Ya za mu fara haɗa ita peanut burger ɗin?
Yanzu dai da farko za mu fara fasa kwanmu a wani ɗan roba daban.
Guda nawa za a fasa?
Za ki fasa mana duka uku ɗin.
To, an gama fasa kwai.
Yawwa. To, ɗan miƙo spoon.
Sai vanilla flavor kenan?
Eh.
To amma za ka iya saka kowane flavor, ba wai dole sai vanilla ba?
Eh, za ka iya sakawa. Yawwa. Bismillah. Sannan sai mu zuba siga ciki.
To ko na miki haka? Kofi ɗaya kenan za a zuba?
Eh. Depending amma da yadda kake son zaƙi, za ka iya ƙarawa. Yawwa, to ya isa. Za mu zuba shi ciki. To Fatima, yanzu kaɗa shi za mu yi har sigan ya samu ya yi dissolving, ya narke a ciki. Ita kuma fulawan mu za mu zuba mata baking powder a ciki mu juya. Saboda ita za mu yi amfani.
Yanzu zan ta kaɗa shi ne sai ya yi abin nan. Zan iya canja hannu na ji na gaji?
Eh, za ki iya canza hannu.
To ita ma fulawan
To amma tun da ba fulawar bai zama lallai mu amfani da duka ba, za mu ɗan nemi wani abun mu zuba, mu kimanta yadda za mu amfani da shi, saboda yana cin fulawa gaskiya sosai. Zai iya cin kusan 5 cups na fulawa ma wannan da kika gani. So to za mu ɗan kimanta.
So da shi kenan za mu fara ma aunawa kenan.
Yawwa, eh.
To ci gaba da kaɗawa.
Za fa ki ta kaɗa shi har sai ya tsinke.
A'a, ni sai in ɗiban miki fulawan yanzu ai.
To shi kenan. To yanzu madaran nan nake so a ɗan miƙa min shi.
Ita ma a ciki za a zuba kenan, ba wai a tare za a zuba su ba, dole sai an bar shi wancan ya narke kenan.
A ciki. Za ki iya zubawa a tare.
Eh.
To amma in kika ɗan kaɗa sigan ya fara narkewa, kika sa madaran zai ɗan fi sauƙi.
To yanzu dai gashi na auna wannan kofi 5 ne na fulawa.
Yawwa. To ki sa mana baking powder 1 teaspoon ya isa.
Kamar haka yayi?
Yayi. Sai a juya shi sosai.
To yanzu ni dai ina tunanin na juya.
Yawwa, kuma ni ma sigan
Ko ina. Eh.
yayi insha Allah.
To yanzu sai me kuma za a yi?
Sai ki miƙo mana babban roba kwanan nan. Za mu zuba gyaɗa a ciki.
Gyaɗa dai kin ga gashi na ga gyaɗa har da ɓawonta.
Eh.
Masu kallon mu ma kuma suna ganta da ɓawonta.
Tabbas.
Ɗanyar gyaɗa ce za a amfani da ita ko kuma yaya abin yake?
Ɗanyen gyaɗa ce mai bargo ko kuma irin ƙayar, tunda ake san kala biyu ce.
Eh.
To Duk wanda kika samu zaki zo ki tsince shi, ki wanke shi, ki baza shi ya bushe. In kina sauri kuma, in kika wanke shi sai ki zuba kamar a turan oven, ki sa shi oven ya ɗan yi minti 10, zai ɗan zaki ji ya ɗan fara kamar soyuwa haka.
Ya ɗan gasu kenan kamar za a ce ko me?
Yawwa, ya ɗan gasu. To masu kallo kuna dai gani.
To dai wannan dai masu kallo Yanda kuke gani, gaskiya ba wai ɗanyar gyaɗa ba ce ba.
Yawwa. Ga dai Fatima dai tana ta cinye gyaɗar.
To amma na ga kina wawware wata kuma daban, kamar ɓari ɓari ne.
Yawwa, wanda ya ɗan yi ɓari ɓarin ne nake cire su a ciki. An fi son wanda suke dunkulallu.
Dunkulallu a guda gudanta kenan.
Kuma ita ta fi kyau in kika samu gyaɗar ta zama yan medium dai, ba ƙanana sosai ba kuma Yawwa, saboda kin san kina cutting za ta ƙara zama babba.
Kuma ba manya ba.
Yawwa. Yanzu abin da zan fara shine ruwan ƙwannan nawa zan ɗan zuba kaɗan haka ciki.
Sai a juya.
Kamar ma dai yayi kaɗan, bari in ƙara. Yanzu yanda na ɗago shi na, in kika zuba a roban ki, kika zuba mishi yanda kika ga na zuba, to za ki ɗauki roba ki ki riƙe haka da wanda yake gefe wanda zai dinga zuba miki fulawa, saboda ita ba ta so ana tsaye, kina tsayawa za su cuccure guri guda. Kin gane? To yanzu da zarar kin fara zuba mun fulawa, ni kuma zan dinga haka da shi. Kin gane? Kamar wanda ina so in dan, ya za a ce, tankaɗe ne ko menene?
Eh.
Yawwa, to haka zan dinga yi.
To mu koma ta can.
To.
In ci gaba da?
Eh Fatima. Tsaya Fatima. Kin ga dai abin ko?
Eh.
To haka dai. Ruwan ƙwannan zaki ɗauko?
Eh.
Sai ki ɗan tsilalo min shi, ina ci gaba da yin haka.
A hankali?
Yawwa, ɗan kaɗa shi. Yawwa, to zuba.
Da fork ɗin za amfani ko da jikin abin?
Ki yi amfani da jikin abin. Yawwa, to bismillah. Ya isa, ɗauko fulawa.
In ci gaba da zuba?
Eh, zuba min fulawa. Tsaya. To zuba min. To tsaya. In kika kula za ki ga ga wasu wanda suka ɗan cuccure. To in kina yi dole sai kina tsayawa kina raba su. To ɗan zuba min kaɗan dai. Yawwa. To ya ma isa gaskiya. Yanzu abin da ma nake so ne, za a ɗan kuma rage fulawan ne. In kuma bubbuge jijjiga shi jikin kwanon, za su yi round mai kyau. Sai kuma mu fara.
To ko ki zubo shi cikin nan?
Eh to. Man nan kar yayi zafi sosai saboda baya buƙatar in man yayi zafi ba zai soyu mai kyau ba.
Ba zai soyi ba, zai zama kawai kamar waje ne ya soyi, ciki soyi ba.
Yawwa, ciki bai soyu ba, Za ki ji gyaɗar dai ɗanya still.
To bari mu tsumbula guda ɗaya, kin ga sai mu gane.
To shikenan.
Daidai na rage wutar.
Eh. Da kwalanda muka samu zai ɗan fi mana sauƙi, sai mu juye shi, kin gane? Yawwa. To Fatima, kin ga yadda dai gashi suka kasance?
Gaskiya kin ga tun ana ganin alamun irin ita gyaɗar a jiki, yanzu an koma kuma ba a gani.
Sai ki matso nan gurin suya.
Bismillah Allah. Yawwa, masha Allah.
Gashi ko kin ga yadda yake tasowa.
Yawwa.
Yanzu daga ya soyi shi ma peanut burger mun gama shi.
Fatima, sai ki fara ci. Dama tun ɗazu na ga kina so ki fara ci.
Kamar masu kallo, ai ba za a ga laifi na ba, dan daman kisa ki ga na damu. Ayi zuba a cikin mai. Na san aka je suya to tabbas cewa daga nan an kusa zuwa teburin ɗanɗane.
Tabbas, sai dai kawai a bar shi ya sha iska. Saboda da kina soyawa in kika ce zaki ci, ba za ki ji taste ɗinsa ya fito ba. Dole sai yayi sanyi ya sha iska.
Kuma ai daman ba kyau maka ce zaka ci abin da zafi, mai ɗumi dai ko kuma dai ya sha iska sosai mai sanyi. To masha Allah. Masu kallon mu, idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tasha Arewa 24 tare da ni Fatima Rabiu Gwadabe, inda yau abubuwan da muka yi muku su ne peanut burger da kuma yam egg rolls. Kun ga dai yadda muka yi shi har zuwa gashi yanzu mun zo gurin da za mu ɗanɗana. Maryam, ke ma za ki tasting aiko?
Eh, zan yi, Fatima.
To masha Allah. Yanzu dai kin ga na taho da ga plate a kusa.
Har da wuƙa ma.
Yauwa, har da wuƙa. Kin ga yadda za a ƙara yankawa. Wannan ma dai kafin dai na zo ɗanɗanawa, bari ɗan taɓin gishiri.
A dama tun ɗazu kike taɓawa.
Ban zo kan shi ba tukunna.
To.
Yanzu bari kika. Masu kallon mu, ni dai yanzu da wannan zan fara.
Fatima, a gutsira ɗaya ake faɗa.
Wato kin ga bai kamata in kana cin abinci ba ne kai magana, shi sa na bari in jira tukunna na gama ci, sai na gaya miki ke da masu kallon mu yanda wannan abin ya kasance. Abin da ya burge ni da shi, duk da kin ga doya ce an dafa ta, ta yi laushi, amma na yi tunanin cewa idan kamar na zo na fara ci zan ji kamar ko ta yi tauri ko ta shaƙe ko wani abu, amma gaskiya masu kallon mu, ya yi laushi sosai, kuma daga ciki ya yi laushi, daga waje kuma irin crispy ɗin nan. To abin gaskiya ya yi kyau ganin ban sha'awa. Ina ganin kin ga yadda muka faɗa muka ce za a iya amfani da dankalin tura ko na Hausa, ba ma dole sai an yi da wannan ɗin ba, doyan ma ita kanta kaɗai ta wadatar yadda ya kamata. Kuma kin ga dai ya fi kyau, masha Allah, ida sosai.
Gaskiya sosai ma.
Kin ga in wancan ne in na da kalli za su sa masa potato yam roll ke, ah sorry, kin ga masu kallon ba laifi na ba ne ba, yayi daɗi ne. Kin ga wani haɗa potato yam roll gaba ɗaya.
Potato egg roll.
Potato egg roll, tabbas kuwa. Kuma kin ga to bai dai na yi shiru masu kallo, ba kawai santi nake ba, kuma wani daɗi ya fa irin na can can ɗin nan ba. Na ga to tun da na ci ne sai zuba nake yi kamar kanya.
Yayi daɗin kenan.
To shi ma wannan kin ga daman na riga na ɗanɗana shi, amma dai zan ƙara. Idan zaka wannan peanut burger ɗin, zaka yi amfani da kamar soyayyen gyaɗa?
Eh, za ka yi amfani da soyayyen gyaɗa, amma za ta zama a gyaɗar a in kika murje ta, in murje ta kika yi, ya zama duk a kwalle ƙwallen su ba su rarrabe ba. Za ki iya.
Saboda kin ga farko na ɗan ɗanɗana gyaɗar ita farko lokacin kin ga bata gama bata kai soyuwa ba, kuma ta ɗan wuce da huwa kaɗan. To amma yanzu sai na kama wani siddabar ne a cikin shin aka sai ki ji gaba ɗaya ta zo kuma ta soye ta yanda ya kamata.
Saboda in kika soya, wannan zafi na mai ya ratsa shi sosai, to idan ya sha iska zai koma kamar soyayyen gyaɗan ce.
Kuma kin san ni ƙarin abin da ya ƙara burge ni ga wannan, akalla ko yara ma a gida ko zuwa makaranta ko a gida irin wannan zaka iya ka ajiye yaro in ya zo sai ka ba su.
Eh, gaskiya sosai ma. sai ka ɗan kukkulla
Tabbas. Girki fa yayi sosai, masha Allah.
To masha Allah, alhamdulillah.
To Malama Maryam, sai a yi sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A madadin babbar bakwar tamu ta wannan lokaci, Malama Maryam Adam Hamza, wato Maryama's Kitchen, da wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Fatima Rabiu Garibe nake cewa mu kasance tare ku an shirin dangane abin da za mu kawo muku. Mu huta lafiya, ma'assalam.